Rayuwar duniya dukkanin ta rudi ce. Ta yi ta ruɗinka sai ka ƙara kaza, kuma kabarinka mutum yana plan ɗin komai, bai plan ɗin kabari. In na ƙare primary, in yi secondary, in yi university, in yi NYSC, in yi, bai taɓa kawo mutuwa tsakani. Duk dogon guri ne. Kwantena ta in ta taho daga China, in yi clearance, in yi clearing ɗinta, a hito min da ita, a hisuwa in rarraba ma kowa, zai duk ba zai kai wannan lokacin ba zai mutuwa. Mutum ya aza gini ya ta gani an kai saura kaza, saura kaza, kuma ya kasance wani ba zai kai ba, wani ko ya kai ya mance gidan na tabbas wanda shine lahira wanda zai tafi. Don kada mu yadda shaidan ya ruɗe mu. Dogon guri shi ya halaka wa'inda a gabanin mu. Dogon guri shi ya halaka bani Isra'ila. Fa qala alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Allah ya ce dogon guri yayi musu yawa sai zuciyarsu ta kekeshe. Idan kana da dogon guri, kullum kana da in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza, to mancewa kake da lahira. Amma mai hankali shine mai nemi duniya kamar zai dawwama, ya nemi lahira kamar yanzu zai mutuwa. Kai kada neman lahiran ya hana maka neman duniya, amma kuma kada neman duniyan shi ake gudu ya hana maka tunawa da lahira. Mafi yawan mu haka muke, neman duniya sai ya manta da kai lahira, sai kasance an samu dogon guri. Shi ɗaya na ne maka dogon guri, yana maka zo shigo shigo ba zofi, ko da kaka yiwuwar sahiya suka ce ashe na mutu, kawai ka ji kanka cikin kabari an sa an rufe. Haka za ka yi, haka mutane ke yi, dukkaninmu sai ka rasu kawai sai ka gane cewa ashe duk duniyan nan ba komai ba ce. Ji wani fa ya tara yana da biliyoyi, amma kullum wahalar nema yake, wahalar nema ma ta hana mai samun sallar jam'i, wahalar nema ta tsaya mai ta hana mai tsayawa wajen ibada, wahalar nema ta hana mai tsayawa ma ya ji daɗin abin da ya nema. Me yasa? Saboda algarur, mai yawan rudi da kuma rayuwar duniya duk suna ruɗuwa ta yi, suna fin ƙarfin shi. Allah ya ba mu ikon tsayawa mu gina lahiran mu, ya ba mu ikon tsayawa mu gina kabarin mu, ya ba mu ikon tsayawa mu gina goben mu fiye da muke gina duniyar mu.